Cece kuce bayan da Suleiman mijin Baturiya ya zama sojan Amerika, sabuwar waƙan Maddox da ya yi wa mazaunai ta ja magana. Wani matashin Suleiman Isa ɗan jihar Kano, unguwar Shekara, da wata baturiya ta yi tattaki tun daga ƙasar Amerika ta zo har Kano ta aure shi ta kuma tafi da shi ƙasar ta Amerika. A jiya wallafa hotonsa da kakin soja inda yake yi wa Allah godiya na samun nasarar da ya yi a shafinsa na Facebook. Sai dai ra'ayoyi sun bambanta bayan ganin wannan ci gaba da Suleiman ya samu, yayin da suke ganin ci gaban a matsayin na mai haƙa rijiya, wasu ko suna ta masa fatan alkhairi da ƙarin ci gaba da taya shi murna. Ga kaɗan daga ra'ayoyin da aka wallafa daga dandalin Facebook. Hamisu Hassan Ahmed ya wallafa, Suleiman mijin Baturiya ya zama mai nasara a rayuwarsa, wallahi na yi masa murna, iya murna. Yayin da Safiya Abdulhamid ko ta wallafa, daga ƙarshe dai mijin Baturiya Suleiman ɗan Shekara ya zama US Army, congratulations, ya samu sportive wife. Aliyu Sani Abban Hibban ko cewa yi, congratulations Suleiman Isa, ɗan asalin jihar Kano ne wanda kwanakin baya wata baturiya daga Amerika ta zo har Kano unguwar Shekara ta aure shi. Alhamdulillah, yanzu dai Suleiman ya zama sojan Amerika ta dalilin auren baturiya 'yar ƙasar Amerika. Abubakar Nasiru ko ya ce, ko kun gane Suleiman kuwa mijin baturiyan nan? Makanan nan da wata baturiya ta yi wuf da shi, to Amerika ta yi carab da shi ta bashi aikin soja dan ta ga jarumtar shi da nutsuwar shi. Riba bi kenan, ga mata ga aiki. Shi kuma mawaƙi Aliji ta ce waye, kun ga abin da Saudiya ko wata ƙasar Larabawa ba za su taɓa yi mana ba, amma Amerikan da muke ganin ba sa son mu, dan uwanmu ya zama sojan ƙasar cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Congratulations Malam Suleiman. Imam Yasir ku ce waye, mijin Baturiya, ga irin auren da samari ke so, wannan shine matashi Suleiman ɗan jihar Kano da ya haɗu da wannan Baturiya a Instagram har ya aure ta, daga bisani ta wuce da shi can ƙasar ta Amerika. A taƙaice dai yanzu har ta yi ƙoƙari ta samo masa aikin soja a can ƙasar ta Amerika. Yanzu ya zama cikakken ɗan ƙasar kuma jami'in ɗamara na ƙasar Amurka. Shin kai ma za ka iya auren Baturiya ko tsohuwa ce in za ta yi maka irin wannan gatan kuwa? Allah ya sa mu dace. Amma shi kuka Kabir Magaji An Nasarawi ta wata fuska ya kalli al'amarin inda ya ce, ba ci gaba ba ne dan Suleiman Panshekara ya zama sojan Amurka a matsayin shi na musulmi. Sojojin Amurka ba su da wani aiki face mamayar ƙasashe da haddasa husuma a ƙasashe tare da yakar mutanen da ba su ji ba ba su gani ba ta hanyar fakewa da yakar ta'addanci. Shi yasa nake ganin shi sojan Amurkan babban ƙalubale wanda bai sai ya kauce mishi ba, saboda idan yau kwamandan su ya tura su Syria ko Iraki ko Palestine bai sai ya ce a'a ba saboda shi musulmi ne. Daga Annasrawi. Shin a ganin ku Suleiman gaba ya ci ko ci gaban na mai haƙar rijiya ne? Fatan Allah ya samu dace. A nan kuma wata waƙa ce da wannan mawaƙin gambara mai suna Maddox yayi ta fara tada kura tun kafin ya sake ta, wace yawa mazaunai da kuma ake kalamai na rashin ta'ida a ciki. Sanin kowa ne ko a lokacin Fofotu wasu sun fahimci sunan kawai Fofotu ya fi Maddox, amma ya fi shi rashin ta ido da waƙoƙi na rashin albarka, wanda shine asalin wanda ya fara yi wa Safara waƙa mai taken kwalelanka da sauran waƙoƙin fitsara da ya yi. A wannan karan ko da waƙar da shi ma ya san za ta ja magana bai sake ta kai tsaye ba, sai fara sakin ta kaɗan a live da suka yi da wasu abokansu masu ra'ayi irin nashi, wanda hakan ya sa aka fara jan hankali kan sakin waƙar da da zarar ya sake ta sai an sami yara da za su dinga hawa suna rawar fitsara da ita.
Haka.
Bari sa miki waƙar.
Kai ma ne.
Wai kuma ba don gudun masifa yake yi saboda fa a faɗa ne yasa ma ya tuno da magana. So don haka a gaya mana kawai.
A to ai ni Ni ba na zai
Sa mana waƙar buki, sa mana. sake ta.
Ni ba na zai sake waƙa.
Yanzu zan kunna.
A sake ta.
Tunda ba zai ce ka a saki ba za a saki ba.
Gaskiya dai tunda ka ji ba ya ce ka a saki.
Amma ba ka san na yi suka fita.
Wani kawai waƙan nake so in ji simple and easy, ban ci a saki ba. I want to hear it.
Ai kala.
wani duwawu
Da suka fita daɗi.
Shi gane shi ma da dama haka wakan shi yake yana waƙa ana kai da Allah haka suke da fofotu fofotu ya ce haba ma da suke ne wannan
A nan ta miki a cici.
Ba amarya.
Ni dai wakan na ka san ka saki wakan na ba za a hau. Kuma in an awa akwai matsala.
Wallahi za a hau.
To ni da gaskiya in dai ta yi yawa da gaskiya sai dai a yi haƙuri amma.
Mun fa in aka hau a nan za mu samo ma mata ai. Idan muka sa tare da wakan a nan za mu samo ma mata.
Mu ƙara samo maka.
Kai.
A gaskiya ba do kai wakan nan ma kai aka yi wa ita.
Ki juya gidan ki cicciɓo mana ita zai fi daɗi sai ce miki take a cici ki juya ki cicciɓo mana ita.
Allah ya
Samha. Kina ji ba? Ji ba?
My dogs. So, black boy. Eh. Duwawu kala kala ne. Akwai ƙato, akwai ƙarami, akwai mai laushi, akwai mai tauri, akwai.
Abin da ji yanda wakan yake ba.
Yau ya isa haka.
Madas mutuncin ya dawo 2%.
Wai ni tun da aka fara wannan bala ja'un na yi mitin, amma kin ji wani ya same ni a comment section wai ya ce mun wani wai na cika surutu. Ai wannan abu na manya ne, ni da nake kusa da ni da nake
Akwai mai ɗaura, akwai
Mados, kaka saki wakan.
kira da wuri, shi yasa na yi.
Amma Maryam kuma tana son ta kafin na mata.
Madas
Eh, wace wannan?
Sannan kuma wai ta kira ni a titi. Who does that?
Sama muna zuwa, ina zuwa, kina ina sama. Kan nan zuwa.
Manyan cikwa ni ɗin mayan cikwa ne, ni ɗin mayan duwawu. Duwawu akwai duwewe, akwai muna duwawu. Girgiza shi shiri bala bala. Ba ki da shi ki je ara. Girgiza shi shiri bala bala. Ba ki da shi ki je baki ara. Girgiza shi har ya karye ko ya goce naki ne. Sababal sababal. Rababal rababal. Duwawu Akwai ƙarami, akwai mai laushi, akwai mai tauri, akwai mai doron kura.
Tare kwata.
Kai algori.
Kala kala ne. Akwai gado, akwai ƙarami, akwai mai laushi, akwai mai tauri, akwai mai doron kura. Naki na tafi. Naki na motsi. Naki na motsi. Ko sai kin juya, ko sai kin yi tsalle za mu.
Eh mana! Eh mana!
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Akwai wani screen record da naga yake ta yawo yau, wanda ina kyautata zaton jiya aka yi shi, wanda aka yi shi da wani mawaƙi wanda ake ce mishi Maddox, in dai ba na manta sunan shi ba, wanda ya ɗan barbaso wata waƙa da ya yi, wanda ba zan iya gaskiya sanya waƙa a nan ba saboda yanayin munin waƙa, amma dai a taƙaice ya yi wa mazaunai waƙan ne. Wato irin abubuwan da ke faruwa a yanzu, waƙoƙin da ba su kai wa'annan mamuni ba, an sako su ga irin fitintununsu nan yadda yake damu, ga matar aure ta hau, budurwa ta hau, tsohuwa ta hau, saurayi ya hau, dattijo ya hau, wa'annan bala'e-bala'en. Yana da kyau dukkan abin da za ka kawo al'umma ya zamto mai amfanuwa ne, wanda zai gyara al'umma ne, ba wanda zai ƙara lalata su ba. Kuma na zaɓi ne maka wannan nasiha ne saboda ba ta inda zan iya saduwa zuwa gare ka, kuma ina fatan idan ka ji wannan nasiha za ka kalle ta da idon basira kuma ka yi amfani da ita. Ya kai ɗan uwa, dukkan abin da muka aikata daga baki ɗayanmu bayan baranmu da shi za a dinga tuna mu. Ya munana ka bar duniya a dinga tuna ka da irin wannan waƙa. Ya munana kana kwance a kabarinka a yi playing wannan waƙan, a tayar da kai, a jiyar da kai. Just imagine yourself gaban ka tsaya gaban Ubangiji a sanya maka wannan waƙa. Kar ka bari shaiɗan ya ruɗe ka da cewa ai dukkan mu masu laifi ne, kowa da irin laifin da yake, domin wannan wani salo ne da shaiɗan yake dilmiyar da bayan Allah. Ina tunasar da kai da sauran ƴan uwana musulmi faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron ranan da za a maishe ku zuwa ga Allah subhanahu wataala gaba ɗaya. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sa'annan a sakan yawo kowace rai abinda ta aikata, wa hum la yuzlamuna, ba za a zalunce su ba. Saboda haka dama har yanzu Allah ya bamu dama, inda akwai rai, akwai lafiya, akwai dama, zaka iya gyara duk waɗannan kurakuran, ba wani abu bane. Amma wato a sako wannan abin babu shakka zai iya zama maka wani abin da za ka yi da na sani a rayuwarka. Shi yasa wani mai waƙa ko kuma wani mawaƙi na abin da yake faɗa yake cewa la dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha, ma'ana babu wani gida da wanda bayan ya mutu zai zauna illa allati qabla al mauti yabniha, face gidan da ya gina shi kafin mene, kafin ya mutu. In banaha bi khairin, in ya gina ta da alkhairi, ɗaba maskanaha, ya ji daɗin zamanta. Wa in banaha bi sharrin, in kuma ya gina ta da mummunan abu, to a nan abin da zai, dukkan abin da ya aikata da shi zai girba. Saboda haka ni shawarar da nake bayarwa a nan shine dukkan abin da za ka yi, matuƙar ka san wato ba zai amfane ka a duniyanka ko a lahiranka ba, so kawai barin shi ma shi ya fi amfani.
Sai dai a yayin da ake wannan cece kuce, ana tsammanin kuma mawaƙin zai saki waƙar, sai kwatsam aka ji ya saki wata waƙar da yake cewa Allah ya sa mu cika da imani, iskanci ba shi da rana.
To da fatan Allah ya sa ya ji wa'azi ne zai kuma gyara tsarin waƙoƙinsa ya kuma sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Inuwa Iliyasu.
Sunana Dr. Muhammad Sani.
Wannan cibiya tamu tana binkito muku magunguna ta ƙarƙashin littattafan addinin Musulunci. Da wannan cibiya tamu ta Al-Yusra tana bayar da magunguna kamar cutar HIV. Mun ba da magani an sha an warke. Ina masu fama da matsalar istimna'i wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a jikin ɗan adam, kamar rashin haihuwa, tsinkewar maniyyi, idan kuma ciwon ya yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam.
Ina masu fama da matsalar sanyi, domin shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyi na gonorrhea.
Ta fannin masu fama da ciwon ido kuma ciwon hanta ABC, ina masu fama da ciwon koda da kuma cutar asma.
Ina masu fama da tsohon karaya ko tsohon targaɗe, ina masu fama da hawan jini ko mataccen kitse, rikicewar al'ada ko ciwon zuciya da gyamban ciki bi ma'ana ulcer. Ina masu buƙatar su daina shaye-shaye.
Ina masu fama da matsalar ciwon tsagen jiki ko ciwon daji ko kuma matsala ta iyali. Ina masu fama da sihiri ko son ko kuma jifa, rikicewar kasuwanci ko kambun baka.
Ina masu fama da ciwon siga, sikila da basir mai tsiro ko mai zubar da jini. Ina masu fama da zazzaɓin malaria da shawara bi ma'ana typhoid. Ina mata masu buƙatar yin aure.
Ina masu fama da fitsarin kwanci ko kuma matsalar hadda a wajen karatu.
Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu, mukan duba mutum mu ɗora shi kan santar maganin da ya dace da jinyarsa da izinin Allah.
Za ku samu babbar cibiyarmu a birnin Kano, titin gidan zoo wato Zoo Road, daidai gidan man Total, Royal 2 Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman bene, shago mai lamba 5B.
Za ku samu reshenmu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman bene, shago mai L99. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardaway, AU Faruk Boutique, saman bene. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A ƙasar Nijar muna Maraɗi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan akwai albishir ga 'yan ƙasar Nijar cikin garin Maraɗi. Zan zo da kaina domin bayar da taimako na magunguna kan tsari na addinin Musulunci. Lambobin da kuke gani kan bidiyon nan da iya su kawai za ku yi amfani, su ne na kamfanin cibiyar Al-Yusra. Wannan akawun lambar da kuka gani iya su muke amfani da su a cibiyarmu ta Al-Yusra Islamic Medicine. Idan kuka ga wani bayan wa'annan ba namu ba ne.
Cibiyar Al-Yusra tana alfahari da